Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Talata. Yau 15 ga watan Zulqa'da, shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan biyar, shekarar miladiya ta 2025, a wannan majalisi da muke karatun littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine darasi na 13. 13. Wancan zaman da muka yi mun karkare magana akan hadithatu shaqqus sadr, inda muka faɗi wasu shibuhohi da almustashriqun da kuma waɗanda suka tasirantu da su suke fakewa da su wajen inkarin wannan haditha ta shaqqus sadr, inda wasunsu suke ganin cewa kamar tatsuniya ce. Abinda ake nufi shine shaqqus sadr, abinda ake nufi shine kamar tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ma'ana, ba ta fuskar zahiri ba kamar yadda ya faru da shi. Wasu kuma suke kuma nuni ga cewa ai ba wai shaqqus sadr din aka yi ba, kamar wata buguwa yi ko farfadiya ce ta same shi, hakan sai ta sa ya sai aka ɗauka, sai ake yata cewa kamar an tsaga mai ƙirji, wanda waɗanda suke yaɗa waɗannan su ne almustashriqun. Sannan kuma aka samu wasu musulmai waɗanda suka tasirantu da su, su ma suka bi bayan su wajen fake wajen inkarin wannan hadithar, inda su kuma suka ƙara da batun cewa ai isnadin hanyar ma akwai rauni. Duk mun yi magana akan wannan, inda muka faɗi cewa shaqqu sadr baya saɓawa hankali, musamman ma a yanzu, tunda muna ganin irin abin da irin tiyatar da ake yi a yanzu. To kaga dan a wancan lokacin idan aka ce Allah subhanahu wataala wanda yake da iko akan komai ya aiko mala'ika Jibril ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin irin haka, kaga ba mamaki. Sannan ko muka faɗi cewa galibi su masu waɗannan maganganu cikin almustashriqun suna magana ne bisa mahangar raba addini da rayuwa, ma'ana sun tasirantu da abin da ya shafi harkar secularism, wato al'almaniya kenan, ko kuma rayuwa ta maddiya, wato rayuwar da bata yarda da wani abu na gaibu ba ko na wani abu na mu'jiza ko makamancin haka. To kuma tunda haka suke kallon abubuwa, to kaga zai wahala a ce sun yarda da irin wannan haditha ta mala'ika ya sauko ya tsaga ƙirjin mutum a wancan lokacin, ya kuma tsaga zuciyarsa, ya fito da rabon shaidan, wanda su kansu shi kansa shaidan ɗin nan abin shakka ne a wurinsu. So don haka ba mamaki idan sun musanta haka. Sannan kuma masu fakewa da raunin hadisi, mun yi magana cewa ta iya yiwuwa a samu wasu hanyoyi waɗanda su wataƙila ba su inganta ba, amma akwai ruwayoyi masu ƙarfi, wanda daga cikinsu shine wannan ruwaya da muka karanta, wanda ta zo a cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim kuma kowa ya san matsayinsa a cikin addinin Musulunci, da mu yi magana akan wannan. Sannan kuma muka shiga magana akan wasu darussa waɗanda za mu yi amfana da su a cikin batun shaqqu sadr ɗin, cewa shaqqu sadr zai kasance kamar wata shela ce daga Allah subhanahu wata'ala wanda yake nuni ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa nan gaba zai kasance wani abu, tunda shaqqu sadr ɗin abu ne wanda aka yi shi a fili, kuma har ya girma ma akwai shatin wannan tsagar da aka mai, kamar yadda Anas radiyallahu anhu, wanda yana ɗaya daga cikin marawaita hadisin, ya faɗi cewa yana faɗin cewa har yanzu lokacin da yake ba da hadisin yake cewa amma lokacin ya ga alamar tsaga a cikin zuciyar a nan jikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga alama ce wacce take nuni ga cewa manzon Allah subhanahu wataala yana mai wani shiri, kuma ya shilanta haka tun ma yana yaro, kuma waɗanda suke tare da shi a wani lokacin kusan sun ɗan fara ganin alamun haka. Daga cikinsu akwai mahaifiyarsa, wanda daga baya bayan Halimatu Sadiya ta dawo da shi, take gaya mata, sai mahaifiyarsa take gaya mata cewa ta dai san dai cewa dai shaidan ne ba zai samu dama a kansa ba. Haka nan kuma mun faɗi cewa daga cikin darussa da shaqqu sadr suke nuna mana cewa shine a kusan kamar wani mataki ne na shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zamanto kamar ya samu kuɓuta, ya samu isma daga aikata sharri ko kuma aikata wata ibada wacce zai kasance ba Allah ya bayi wa ita ba, kuma sannan ya zamanto kamar an shirya zuciyarsa domin ya zamanto ya karɓi wahayi daga wurin Allah. Wanda mun ga tasirin haka idan muna karanta sira, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon yarintarsa da kuma lokacin samartakarsa, wanda lokaci ne wanda galibi Zaka ga yana cike, dan adam yakan kasance cikin gigiwa da kuma kamar irin rawar kai da kuma irin dai waɗannan ɗabi'u wanda dai ba za ka raba ɗan adam da su, musamman ma amma mataki na yarinta ko kuma mataki na masamartaka. Kuma gashi a lokaci irin na jahiliya, amma ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani abu daga cikin irin ayyuka na yan jahiliya ba, tare da cewa a wancan lokacin kusan kowa ma abin da duk ayyuka marasa kyau kusan a lokacin ana aikata su, kuma ba tare da jin cewa an yi wani laifi ba. Wanda hakan dai ya samu asali ne sakamakon wannan shakku sadr da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto kamar ya samu tsari. Sai muka faɗi cewa idan har ya kasance shaidan yana da rabo a cikin zakatan yara, wanda a wannan lokacin yara suna da ƙananan shekaru, ba su san rayuwa ba, ba su san abin da ya shafi kamar hasala da kiyayya ba, zuciyarsu ɗaya, zuciyarsu zaka ga faratas ce, to ina kuma ga ko manya. Na haka kaga hakan yana mana ishara kenan ga cewa lalle mu dukufa sosai wajen tsarkake zuciyarmu daga irin cututtuka waɗanda suke samun zuciya ta ɗan adam, wanda mun faɗi wasu cututtuka waɗanda suke samun zuciyar ɗan adam da kuma watakila wasu hanyoyi waɗanda za su taimake mu sosai wajen ganin cewa mun tsarkake zuciyarmu daga cututtuka na zuciya, abin da ya shafi cutar munafunci, cutar hassada, cutar riya, cutar abin da ya shafi girman kai da dai ire-iren waɗannan cututtuka. Mun faɗi cewa hanyoyin da ake magance su suna da yawa. Daga ciki akwai yawan karatun Qur'ani da kuma tadabburinsa, akwai ikhlasi, akwai abin da ya shafi zama da salihan bayi da abokai nagari, mutane nagari, akwai kuma abin da ya shafi kamar irin ibada ta ɓoye da kuma dai wasu ibadu waɗanda muka faɗa a wancan lokacin. Sannan mun faɗi cewa hadithar shakku sadr ishara ce ta ga masu da'awa ko masu karantarwa ko wataƙila masu son kawo gyara a kowane fanni suke, a ta kowane ɓangare, kan cewa yana da kyau a ce su fara tsarkake zuciyarsu kafin su shiga duk wani aiki da suke burin shiga wanda ya shafi harkar gyara ko kuma da'awa ko karantarwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamanto manzo ba sai lokacin da sai bayan da aka mai wannan shakku sadr din, aka tsaftace zuciyarsa. To haka nan yana da kyau duk wani wanda zai shiga harkar gyara, fage na gyara, sawa ɓangaren da'awa ne, ɓangaren karantarwa ne, ɓangaren shugabanci ne, duk kowane dai ɓangare ne na rayuwa, ya fara tsarkake zuciyarsa, ya kuma fara kuma gyara zuciyarsa, tunda kowane gyara daga zuciya yake fara, daga nan kuma sai ya tafi gabbai. Sannan kuma muka faɗi cewa shi kansa shakku sadar ɗin, su ma masu da'awa, masu ƙoƙarin kawo gyara, wani nau'i na shakku sadar ɗin su ma yakan iya shafa su ta hanyar jarrabawa da kuma ibtila'i, wanda Allah yakan yi haka ne domin ya ga cewa ya tsarkake bayi, sannan kuma ya kuma ƙara wanke musu zuciya. Da haka duk wani ibtila'i ko wani jarrabawa da zai shafi masu ƙoƙarin kawo gyara, to kaga shi ma wannan kusan za a iya cewa shi ma kamar wani nau'i ne na irin shakku sadr ko kuma wanke zuciya, kwatankwacin irin wanda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma faɗi cewa wannan haditha tana koya mana imani da gaibi. Imani da gaibi muka ce shine kusan yana ɗaya daga cikin ginshiƙan abin da musulunci ya gina a kai, kusan ma shine wa musuluncin gaba ɗaya. Abin da yake mamanta musulmi da wanda ba musulmi ba shine mika wuya ga Allah. Duk abin da Allah ya ba da labari ko kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana manzansa ya ba da labari, to kaga wajibi ne musulmi ya imani da wannan abu, ko da ko yana ganin cewa a zahiri kamar ya saba ko son zuciyarsa ko kuma ya saba hankalinsa ko kuma san ransa. Da wannan ne zai samu fifiko. Kuma iya yadda musulmi ya kai ga miƙa wa Allah wuya da kuma sallama masa, iya kuma imaninsa da kuma ɗaukakansa. Duk waɗannan da mun yi magana a kansu a wancan zaman da ma wasu al'amura ma da dama, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a inda muka tsaya wancan satin. Ya ce wafatu ummihi wa kafalati jaddihi Abdul Muttalib, rasuwar mahaifiyarsa da kuma kulawar kakansa Abdul Muttalib da shi, ko kuma koma ƙarƙashin kulawar kakansa Abdul Muttalib. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a ummihi Amina bint Wahab wa jadduhu Abdul Muttalib bin Hashim fi kala'ati Allah wa hifdhihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da mahaifiyarsa Amina bint Wahab da kuma kakansa Abdul Muttalib ibn Hashim a cikin kulawar Allah da kuma tsarinsa. Yumbitu Allahu nabatan hasanan, Allah yana kamar irin tsirar da shi tsiro mai kyau, lima yuridu bihi min karamatihi, ne domin abin da yake nufi da shi na ya zamanto kamar ya taso cikin mutunci da kuma girma da daraja. Falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 6 sinin, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekaru 6, kharajat ummuhu min Makkata ila Yathriba, Mahaifiyarsa ta fita daga garin Makka zuwa Yathrib domin li ziyarati qabri zawjiha walidi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Abdullahi ibn Abdul Muttalib, domin ta ziyarci kabarin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda shine Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wa ma'aha waladuha al-yatim Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, tare da ɗanta marayan nan wanda yake Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa khadimatuha Ummu Ayman, da kuma hadimatta Ummu Ayman. Fa makathat shahran, sai ta yi kimanin wata guda, thumma raja'at, sai ta dawo. Wa bainama hiya fi tariqiha, a lokacin a yayin da take hanyarta ta dawowa, asabaha maradun, rashin lafiya sai ta same ta, washtadda alaiha fi awail at-tariq, sannan rashin lafiya na ta tsananta a gare ta a farko farkon hanyar dawowa, hatta tuwfiyat bil abwa'i, har sai da ta rasu a al-abwa, qaryatun baina Makkah wal Madina, wata alƙarya ce da take tsakanin garin Makka da kuma Madina. Wa u'ida ila jaddihi Abdul Muttalib, aka kuma mai da shi zuwa ga kakansa Abdul Muttalib, wa ashfaqa alaihi akthar min ishfaqihi ala auladihi, aka ya kuma tausaya masa fiye da tausayin da yake yi wa 'ya'yansa. Wa sara yu'thiruhu alaihim jami'an, sannan ya zamanto kuma yana fifita shi a kansu gaba ɗaya. Wannan shine game da wafatin ko rasuwar mahaifiyarsa Amina bintu Wahab. A nan kamar yadda ya zo a cikin abinda malam ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da mahaifiyarsa sun fita sun tafi su uku ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyarsa Amina da kuma hadimarta ita ce Ummu Aiman, suka fita zuwa garin Madina domin ziyartar kabarin mijinta kuma mahaifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dalili na biyu bayan wannan kuma shine kuma ta kai shi garin Madina ya ga kamar kawunansa, tunda mun faɗi a baya cewa Abdul Muttalib, kusan dangin mahaifiyar Abdul Muttalib duk a can suke, dangin mahaifiyar kakansa kenan. To kaga zai zama to kenan kamar duk kawunansa ne, tunda su a Larabci kawunan kakan mutum to kuma kamar kawunansa ne, su ne Banin Najjar. To sai zamanto an yi wannan ziyara, ma'ana an ta tafi domin ta kai shi kabarin mahaifinsa a yi ziyara, sannan kuma daga nan kuma a je a sada zumunci, ya ƙara haɗuwa da dangin kakansa, wanda hakan aka yi. Bayan wata ɗaya suna hanyar dawowa sai rashin lafiya sai ta kama ta a hanya, kuma sai ta rasu a wannan gari da ake kiran shi Al-Abwa, wanda ƙauye ne yake tsakanin Makka da Madina. Daga nan bayan ta rasu ana tsakiyar wannan saharar sai Ummu Aiman, wacce ita asalin Ummu Aiman sunanta Baraka, Baraka Alhabashiya, asalinta kamar kuyanga ce ta mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita ce kusan kamar ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kuma ci gaba da kula da shi, wanda a nan sai zamanto za ka iya cewa kusan Ummu Aiman ita ma kusan za ta iya shiga cikin jerin kamar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga cewa a tarihi sai idan muna karanta za mu ga cewa matan farko farko waɗanda suka fara bayyana a tarihinsa to akwai ita wannan Ummu Aiman, wacce ita sunanta Baraka Alhabashiya. Kuma daga cikin hikimar da ta sa, kamar yadda wasu suke hasashe, na kasancewarta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan gagarumin abin ya same shi na rasuwar mahaifiyarsa, yana ɗan yaro, yana wata shida, kuma sana a tsakiyar sahara. To kaga wannan zai zamanto kamar kuma alhalin ga ta ba ma Balarabiya ba, to kaga wannan zai zamanto kamar irin ya ƙara kamar irin ruguje asabiyar jahiliya wacce a lokacin kusan take cin kasuwarta a zamanin jahiliya. Mun yi a baya cewa Larabawa a junansu ma suna ma yi wa junansu kabilanci, ballatana kuma wanda ma ba ma Balaraban ba, musamman ma idan ya kasance ma baki ne daga nan yankin Habasha. To kasancewar wacce ta kula da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tsakar wuya din wata ce wacce asali ma ba ma Balarabiya bace ba, sannan kuma baka ce, kuma sannan kuyanga ce, hadimarsa ce. To kaga wannan zai ƙara sa mai ganin cewa lalle lalle dukkanin 'yan adam, dukkanin mutane, dukkanin su duk ɗaya suke, ba wanda ya fi wani saboda jinsi ko kuma launin fata ko kuma matsayi ko wani abu. Kawai fifikon shine wajen aikin mutum, kamar yadda ita Baraka ko kuma Ummu Aiman kusan a wannan lokacin abinda ya amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gare ta shine aikin da ta yi wajen ƙoƙarin cewa ta mai da shi garin Makka, kuma sannan ta ba shi kulawa, ba jinsin ta ba ne ba ya amfane shi ba, ba kuma kalar fatar ta ba ko kuma gidan da ta fito. To haka nan shi ma al'umma ko kuma in ce jinsin ɗan adam gaba ɗaya, Ba wani abin da yake fifita junansu akan juna in ba aiki ba, ko kuma wani dai aiki ne wanda dai zai kasance ya amfana da ma junansu. Ummu Ayman ko kuma Baraka ita ce daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurawa bararren bawansa, shine Zaid ibn Haritha, wanda ta haifa mai Usama ibn Zaid, kamar yadda zamu zo a nan gaba mu gani. Kuma ana faɗin cewa ta rasu ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kimanin, akwai masu ganin cewa kimanin wata 5, wasu kuma suna kuma kai abin wata shekara ɗaya. Amma dai a taƙaice dai abin da dai zare mu dai fita da shi a nan shine dai bata yi tsawon rai ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kusan abin da ya faru da shi lokacin da suka tafi garin Madina tare da mahaifiyarsa. Daga baya ita Ummu Ayman ɗin ta kawo kakansa Abdul Muttalib, hakan sai ta sa kuma shi kuma ya ƙara shiga, manzo Allah ya ƙara shiga zuciyar Abdul Muttalib, ya ƙara tausaya masa, saboda na farko ga mahaifinsa da ya rasa tun ma kafin mahaife shi, sannan kuma yana kuma shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, kuma a gabansa ta rasu, kuma a ma tsakiyar hanya. Wannan ya ƙara sawa Abdul Muttalib jin cewa ya ƙara tausaya masa, har ma ta zamanto ma yana ma fifita shi ma amma kan 'ya'yansa gaba ɗaya. Har malaman sira ma sukan rawaito cewa idan Abdul Muttalib ya shimfiɗa a bakin Ka'aba, babu wanda yake iya zama a kamar shimfiɗar in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda Abdul Muttalib, kamar yadda ake rawaitowa, mutum ne wanda yana da kwarjini, wanda yana da kamar irin cika ido. To hakan sai ta sa kusan ko shimfiɗa ya ma ba wanda yake iya zuwa ya zauna a cikin 'ya'yansa ko kuma cikin waɗanda ma ba 'ya'yansa ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da wannan alfarmar, hasali ma yakan janyo shi su ma kasance da shi a kowane lokaci. Wannan yana daga cikin abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan gaba za mu ga darasa ko kuma hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara manzon Allah zai shiga cikin irin wannan tsaka mai wuya a cikin rayuwarsa. Ya ce wafatu jaddihi Abdul Muttalib wa kafalatu ammihi Abi Talib iyah. Rasuwar kakansa Abdul Muttalib da kuma rukon kakansa ko kuma kulawar ko kuma koma sa ƙarƙashin kulawar kakansa Abi Talib. Ya ce lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam 8 sinin, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cika shekara 8, tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib ibn Hashim, kakansa Abdul Muttalib ibn Hashim ya rasu. Wa nahada Abu Talib bi haqqi ibn akhihi ala akmali wajhi. Abu Talib ya tashi domin ganin cewa ya sauke haƙƙin ɗan ɗan uwansa a asalin yadda ya kamata. Wa dammahu ila waladihi, sannan kuma ya haɗa shi da 'ya'yansa. Wa qaddamahu alaihim, ya kuma gabatar da shi a kansu. Wa ikhtassahu bi fadli ihtiramin wa taqdis, ya kuma keɓance shi, ya keɓance shi da kamar irin ƙari na girma da kuma ɗaukaka da darajtawa da yake bashi sama da su. Wa dhalla fawqa 40 sanatan ya'uzzu janibahu, ya kuma kasance, ya kuma ci gaba da kasancewa sama da shekara 40 yana karfafarsa. Wa yabsutu alaihi himayatahu, yana kuma bashi kariyarsa. Wa yusadiqu wa yukhasimu min ajlihi, yana kuma kulla abota da kuma rigima duk saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa kakansa tun yana shekara 8, ma'ana bayan shekara 2 kenan da rasuwar mahaifiyarsa. Kuma kakan nasa Abdul Muttalib sanda zai yi wafati, sanda zai rasu, ya yi wa Abu Talib kamar ya mai wasici kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ƙarƙashin sa. Abdul Muttalib yana da 'ya'ya da yawa, amma abin da yasa ya togace ya keɓance Abu Talib da cewa shi ya kasance shine wanda zai riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine saboda mahaifiyarsa sai da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Abdul Muttalib yana da 'ya'ya, yana kuma da mata da dama. To wanda suke ɗaki ɗaya da Abdullah ɗin shine Abu Talib. Kaya kenan za mu iya cewa kenan a cikin ɗakin su su biyu ne kenan waɗanda dai akalla da tarihi ne ba mu labarin su. Mahaifiyarsa dama ita ce Fatima bintu Amr ibn A'ith daga kabilar Banu Makhzum, ita ce mahaifiyarsu. Ita wannan ita Fatima din ita ce mahaifiyar Abu Talib, ita ce ko mahaifiyar Abdullah. Hakan sai ta sa shi Abu Talib, Abdul Muttalib ya bada wasicin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ƙarƙashin sa, saboda duba da kusancin alaƙar Abu Talib da mahaifinsa, to kaga ana sa ran cewa zai fi kamar irin bashi kulawa, sannan kuma zai fi tausaya masa, zai fi sauƙi haƙƙinsa fiye da sauran waɗanda alaƙar tasu ba ta kai haka ba. Dalili na biyu kuma shine Abu Talib kusan a lokacin shine zaka iya cewa kamar ya gaji shugabancin Banu Hashim daga Abdul Muttalib. Don bayan rasuwar Abdul Muttalib sai zamanto Abu Talib kusan shine Kusan shine kamar ƙarshe, shine kamar irin jagoran Banu Hashim ta fuskar daraja da kuma ɗaukaka da kuma shugabanci, tare da cewa ba shi da dukiya, ba shi da dukiya. Hasali ma yana da kamar irin fama da kamar irin rashi, wanda hakan ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ma koma sana'ar kiyo, sana'ar da ya tun a nan ciki, a nan badiyatu Bani Sa'ad, saboda yana da ƙarancin abin hannu, har ma ya kasance ma abinci ma idan ma za a ci ma, to zaka ga galibi ma baya ma isan 'ya'yan, baya ma isan 'ya'yan nasa. Amma kuma idan ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ci, to wannan abincin yakan yi albarka, kowa ma duk wanda ya ci ma to yakan ma koshi. To wannan kusan yana ɗaya daga cikin dalilai da shi Abu Talib din yayi wasici ga cewa Abu Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ƙarƙashin Abu Talib. Kuma Abu Talib ɗin nan ya ba shi kariya, kusan sun ya daɗe tare da shi tun daga wannan lokacin har kusan sama da shekara 40, sai da ma ya kai shekara 50 da wani abu a lokacin Abu Talib din ya rasu. Kuma ya mai hidima sosai tun kama tun daga kula da shi da kuma ɗaukar da kuma kamar irin ba shi kariya har zuwa ga ya kasance ma ya ma zamanto annabi, da kuma irin rigima da ya shiga da Qurayshawa akan lalle sai su suna buƙatar cewa lalle sai ya mika musu shi ko kuma ya sa ya shiru, shi kuma ya ki yadda saboda baya so ya yi wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so, wanda za mu zo a nan gaba za mu gani. Daga cikin darussan da za mu amfana da shi na wannan tasowa na maraici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, inda za mu ga kusanci makusantansa sun dinga mutuwa a kankanin lokaci, shine ne ya ce durusun wa ibar, ababan izina, darasa da kuma ababan izina. Yace nasha'atun nabi sallallahu alaihi wasallam yatiman idanan bi maqdami munqidh ad-du'afa wal yatama min adh-dhull wal istid'af alladhi yu'ani minhu al-mustad'afuna fil ard. Taso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya kamar wani alama ce, wata alama ce ko kuma wata shela ce wacce take nuni ga cewa lallai wanda zai ceci raunana da kuma marayu daga kaskanci da kuma rauni wanda suke fama da shi, wanda masu rauni suke fama da shi a doron ƙasa. Wa minhum al-aytamu alladhina yudayyi'uhum awliya'uhum likay yansha'u nash'ata ya'rifuna biha huquqahum. Daga cikin su kuma akwai marayu waɗanda waliyansu ko kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiyarsu suke tozarta su, suke jefar da su domin kada su taso taso wanda zai zamanto za su samu haƙƙinsu. Ma'ana kamar wannan taso da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a maraya kamar irin wata shela ce kan cewa wanda zai zo ya ceci masu rauni da ko marayu, kamar irin gashi nan yanzu ya karatu, gashi nan zai zo, kuma sannan kuma zai yi irin wannan aikin na ƙoƙarin ceton marayu da kuma raunana, musamman waɗanda suke fama a duniya a wancan lokacin. Kuma daga cikinsu akwai marayu, musamman ma marayu ma a zamanin jahiliya kusan ba su da gata, ba su da kuma wata daraja, kuma waliyansu sun saba suna tozarta su, suna jefar da su, kuma duk suna yin kuma wani lokacin sukan musu haka ne da gangan saboda su zamanto sun taso ba su san ciwon kansu ba, ba kuma su san haƙƙinsu ba. Saɓani watakila inda a ce sun ba su kulawa da ya kamata, to kaga zai ko ba komai zai zamanto sun taso a matsayin su na jajirtattu, sannan kuma za su san haƙƙinsu, za su san inda aka cuce su da kuma inda ya ake musu daidai. Wannan shine kusan darasi na farko wanda yake nuna mana, wanda za mu amfani da shi a cikin wannan maraici na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hikima da ta sa Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a matsayin maraya. Sai kuma darasi na biyu kuma shine anna nash'atahu min ghairi abawaini wa min ghairi jaddin taqta'u as-sabila amama al-mubtalin alladhina rubbama ittahamuhu bi annahu rada'a libana da'watihi ورسالته بتوجيه وإرشاد من أبيه وجده لكي يصل بذلك إلى جاه الدنيا وحطامها باصطناع النبوة. Tasowarsa ba tare da mahaifa ba guda biyu kuma ba tare da kaka ba, wannan yana yanke tafarki ga da ma'abota ƙarya wanda watakila za su iya tuhumarsa da cewa da'awarsa da ya zo da ita daga baya da kuma manzancinsa kila ya samu asali ne daga kamar irin ziga ko kuma kamar irin kimsawa na mahaifinsa ko kuma kakansa, domin ya kasance ya samu kamar wani ɗaukaka ko kuma wani kayan alatu na duniya ta hanyar kirkira annabta. Wala siyama anna usratahu kanat bi makanatin marmuqatin fi qaumi, musamman ma idan ma muka ma san cewa gidansu, gidan da ya fito, gida ne wanda kusan yake da ɗaukaka da kuma daraja a cikin mutanensa. Ma'ana a nan abin da yake nufi cewa tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da iyaye ba da kuma kakansa ba, to kaga wannan zai zama to kamar an ƙara datse Wata hujja wanda wataƙila su abokan husumarsa wanda za su bayyana a nan gaba lokacin da ya zama annabi za su iya tuhumarsa da cewa ai iyayensa ne suka kinsa masa wannan da'awar, domin ya zamanto kamar ya ƙara ɗaukaka tun da ɗaukaka sa ɗaukaka su ce, kuma sannan kuma zai zamanto kuma ya kuma ƙara kuma bunƙasa gidan nasu, ya kuma ƙara ɗaga darajar gidansu. Shi ya sa ma Allah subhanahu wataala ma hakan gudun haka ne ma ta sa Allah subhanahu wataala ba ya ma ɗauki rayuwar iyayensa tun suna ƙananu. Tun yana ɗan ƙarami mahaifinsa dama ma tun ma kafin haife shi ma ya rasu, mahaifiyarsa kuma tun yana shekara 6, bai yi shekarun da za a iya cewa wai a wani lokacin zai iya ɗaukar wani abu daga gare ta ba wanda ya shafi wannan abun. Haka nan ma kuma kakansa shi ma yana shekara 8 shi ma a wannan lokacin ya rasu. To kaga wannan zai zama to kenan ba wata hujja wanda wani zai iya fakewa da ita ya ce ai iyayensa ne suka dora shi a hanya, ko kuma wani abu ne wanda kakansa ya sa mai amma ransa domin ya zamanto ya ƙara kamar irin ɗaukaka gidansa, ya kuma samu kuma martaba da ɗaukaka ta duniya ta hanyar abin da ya shafi annabta. Saɓanin amminsa, kasancewarsa yana hannun amminsa, wannan ba zai zamanto ya samu wannan, ba za a iya tuhumarsa da haka ba, tunda misali idan har za a iya zargin ammin nasa, ma'ana baffansa kenan, to kaga shi mai sa baffan nasa kenan ma bai kimsa ƴaƴansa ba, wasu daga cikin ƴaƴansa ba sai manzon Allah. To kaga idan wani ya jefe shi da cewa ai zai iya kasancewa ya ɗauka da'awar annabta ya ma ɗauke ta ne daga wurin baffansa, to kaga za a iya bashi martani da cewa to ai baffan nasa yana da wasu ƴaƴan ba wannan ba, to me yasa su zai fifi shi zai fifita shi akan su, wanda kaga wannan hankali bai zai ɗauka ba. Amma idan ya kasance yana da iyaye, to kaga wannan zargin ne ma zai ma iya ma bayyana, zargin zai bayyana. Sannan kuma ko kuma kakansa, idan ya kasance kakansa yana da rai, to kaga wannan wataƙila masu zargi za su iya samun damar da za su iya zargi. Dan haka za mu iya cewa kenan manzon Allah subhanahu wataala ya nufaci manzon Allah ne da cewa ya taso a ƙarƙashin kulawarsa shi kaɗai, kada ya tasiranci da wani wanda ba shi ba, musamman ma a wancan lokaci na jahiliya, gudun kada ya zamanto ya samu ya tasiri ya ma ɗauki wasu ɗabi'u ko wasu halaye wanda bai dace ga annabi ya kasance yana da su ba. Ya ce wa fi yutmihi ma yakunu tasliyatan wa jabran li khawatir al-yatama fi kulli zamanin wa makan. A cikin rauninsa, a cikin maraicinsa, akwai lallashi da kuma kamar irin haƙurƙurtarwa ga zukatan marayu a kowane zamani da kuma kowane wuri. Fa idza arafu anna nabiyya hadhihi al-umma innama nasha'a yatiman adraku anna al-yutma laysa niqmatan wala madalla. Idan haska san cewa manzon annabin wannan al'umma ya taso yana matsayin maraya ne, to za su gane cewa ashe maraici ba wata hukuma bace ba ko kuma wani kaskanci ba ne ba. Ma'ana taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayi na maraici, to kaga zai zama to kamar kenan lallashi ne da kuma ƙara hakurkurtar da su marayu, tunda shi maraya zaka ga musamman wanda ya kasance ma tun ma yana ma yaro ya marasa iyayensa, ko ya marasa ɗaya daga cikin iyayensa, ko kuma ya marasa duka, to zaka ga cewa yakan taso kamar irin wani rami a cikin zuciyarsa. Haka zai ga misali musamman idan irin yaro ne ma sai ya mafa ɗaukan wannan abu, zai ga kamar irin yara kowa da nasa iyayen, kowa da idan wata hidima ta taso iyayensa suna zagiya su yi masa, shi kuma kaɗai ba a mai ba. To kaga irin wannan zai zamanto kamar irin ya zamanto yana jin wata damuwa tare da shi, kila baya ma ɗauka ko ta hukuma ce Allah ya sanya mai, ko kuma wani dalili ne wanda ma zai ma zamanto kamar irin ya haifar mai da kaskanci a zuciyarsa. To amma idan ya tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin wannan al'umma, wanda shine kusan mafi darajar dan adam da Allah ya halitta, shi ma ya bi, shi ma ya taba kasancewa a irin halin da yake kasancewa a yanzu, to kaga zai kasance zai zamanto kamar lallashi a gare shi, zai gane cewa ashe maraici ba kamar irin wata hukuma bace daga Allah ba ko kuma wani kaskanci ba ne ba, a'a zai ma iya ma kasancewa kamar wani ma abun alfahari, tunda shi wanda ya kasance maraya din zai zama to kamar ya kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka a cikin al'ummarsa, a cikin duniya gaba ɗaya a wurin Allah, to shi ma wannan maraya shi ma din zai dinga jin cewa to shi ma din kila shi ma din ma zai ma iya samun wannan ɗaukaka kamar yadda manzon Allah wanda yanayin su kusan ya zo ɗaya. Haka nan kuma ya ce anna fi dhalika daf'an li azimati al-yatim an yas'a li talabi ma'ali al-umur. A cikin wannan maraici, a cikin maraicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar akwai ƙara ingiza ko kuma ƙara ƙarfafa gwiwar maraya kan cewa ya tashi ya nemi manyan abubuwa, ya tashi ya nemi manyan matsayi da kuma ɗaukaka ta komai da komai. Wala yuqiduhu yutmuhu 'an al-amali was-sa'i li bulughi asma ahdafihi fi hayati. Sannan kuma kada raunin, kada maraicinsa da ya zama to kamar irin ya zaunar da shi, ya kamar irin sage masa gwiwa akan tashi yayi aiki, ya kuma ga cewa ya kai Ya samu ya cimma burinsa, mafi ƙwallon burin da yake da shi a rayuwarsa. Bal ya'mal, sai dai zai yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, domin kowa an horar da shi, an sauƙaƙa masa zuwa ga abin da aka halicce shi da shi. Ma'ana kaga a nan tasowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma matsayin maraya da kuma irin abin da ya faru da shi daga baya, wanda har ƙarshe ya zamanto shine kusan mutum na ɗaya wanda a tarihi idan an tashi kawowa mutumin da ya fi kowa tasiri a duniya, ko kuma sannan ko kuma a ce ya fi kowa samun nasara a duniya, to kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a kawo. To kaga duk wani maraya idan ya kasance ya karanta tarihinsa, ya ga kuma irin fafutukar da yi lokacin da yake maraicin, zai ga cewa wannan maraicin ba zai sa kamar irin ya ma zamanto kamar irin ya samu ya kashe mai jiki ba, ko kuma ya kasance rago ne. A zai tashi tsaye ya ga cewa ya nemi ya samu, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya cimma burkansa da kuma abin da yake fatan zamantowa a marayuwarsa. Domin manzan kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma maraicin nasa bai kashe masa gwiwa ba, duk da cewa maraya ne, amma kuma daga nan kuma ya shiga kuma al'amura na rayuwa, ya yi kiwo, ya yi kasuwanci, ya kuma ya fashe kuma lamarin al'ummarsa, lamarin mutanen sa tun bana garin Makka, ta yadda ma za ma ka ga cewa idan wani abu ya taso, wata matsala, za ka ga yana shiga yana ƙoƙarin ya ba da gudunmawa, kuma wannan gudunmawar da zai bayar kuma sai ka ga kuma sakamakon wannan gudunmawar an samu canji, an samu biyan buƙata a cikin garin Makka. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da maraicin nasa hakan bata sa kuma ba ya ki samun kyakkyawan suna sakamakon kyawawan halaye da yake da su. Da ya kasance ana kiran shi da as-sadiqul amin, wato mai gaskiya mai kuma amana, duk da cewa gashi maraya ne, amma kuma kaga hakan bata sa ya ki samun yaƙi ya zauna ya yi kasa a gwiwa ba domin ya ga cewa ya samu abin da ya kamata ya samu. Sannan kuma sai darasi na gaba kuma shine anna fi dhalika haddan wa tashji'an li ummati hadha an-nabi ala takrim al-yatim wa i'anatihi wa adami daf'ihi an haqqihi. Yace a cikin tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya akwai kamar irin ƙarfafa gwiwa da kuma kira ga ita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta wannan annabi wanda ya taso a matsayin maraya, akan cewa ta karrama ta mutunta maraya, sannan kuma ta taimake shi da kuma ɗauki ɗawainiyarsa, kuma sannan kuma kada kuma ta ture shi daga kan haƙƙinsa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin wasu darussa waɗanda za mu amfani da su a cikin tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin maraya. A nan za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara cewa duk da cewa ga irin halin da ya shiga, hali ne na cikin damuwa da bakin ciki sosai, wanda irin wannan halin ba kowa ba ne yake iya tsallake wannan jarabawa ba. Za ka ga kusan wannan matsala ta maraici takan jefa mutane da dama zuwa ga mugayen ɗabi'u ko kuma mugayen halaye, ko kuma wani ko kuma mutum ya ma kasance ma wani mutum ne wani kamar irin mai cutarwa ga al'ummarsa ko kuma ga cikin mutanen da ma ya ma fito, idan ya kasance bai samu kyakkyawar kulawa ba. Saboda abu ne kamar yadda ake kiran shi kamar rauni ne a cikin zuciya. Hasali ma hakan ma ya kama jefa ma wasu ma zuwa ga ilhadi. Akwai wani mulhidi wanda da ya tsaya ya bincike, mulhidi ne, na manta sunan shi, dan kamar America ne, da ya tsaya ya bincike shi a karan kansa ya ce shi abin da ya jefa shi ilhadi shine kamar irin rashin mahaifinsa. To wannan ne kuma sai kwatan kwasa shi damuwa da bakin ciki. To haka aka kuma yau da gobe haka kuma sai zama to kamar har ma ya kai shi ma zuwa ga ilhadi, wato kare ta samuwar Allah. Haka nan ma kuma shi da kansa shi ma ya yi ma bincike ya ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suka shiga wannan harka ta ilhadi, to da yawa daga cikinsu akwai, zaka ga a cikin dalilan da yasa suka shiga wannan harka ta ilhadin, zaka ga akwai batun maraici a ciki. Wani zaka ga ko dai ya taso babu iyaye, ba mai kula da shi, ko kuma wataƙila kuma ya taso yana da kamar irin ba wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da mahaifinsa, babu kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da mahaifinsa, kaga zai zama to kamar da shi da maraici ma duk ɗaya ne. To irin haka ne wannan bakin cikin, wannan haushin, to kuma sai ta sa kuma ma ya maga cewa ya ma tsine ma, ya ma dinga ya ma tsine wa al'ummar da ya taso, sannan ma kuma ya kuma bijirewa duk wani wanda yake ganin cewa yana da iko a kansa. A haka aka kuma har ma ya kai ma zuwa ma ga bijirewa Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka maraici kusan abu ne mai tsanani sosai, wanda Allah subhanahu wataala da hikimarsa ta sa ya jarabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, domin ya zamanto shi a karan kansa shi ma ya zamanto kamar an ƙara kinsa masa tausayi da rahama. Dama kuma annabin Allah ya kaddara cewa annabi ne wanda zai kasance mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai. To daga cikin abin da kuma zai sa kuma ya ƙara samun wannan tausayin da jin kan, to shine ya yi tasowa irin tasowar da yawanci marasa shi suke tasowa irin ta. Ya taso a cikin maraici, ya taso a matsayin mai rauni, ya taso a cikin talauci sanda yake zaune gidan baffansa Abu Talib.
Wanda kaga wannan za ta sa za ta wasa zuciyarsa, zai samu waɗannan ɗabi'u wanda kowane jagora kuma kowane annabi ana buƙata ya kasance ya same su, tausayi da kuma jin kai. Sannan kuma duk wani mataki da zai ɗauka nan gaba a matsayinsa na masu shugaba, to kuma kaga tunda ya san rayuwar 'yan ƙasa ƙasa, tunda shi ya irin wannan rayuwar, to kaga zai zama to ya yi matakin, ya ɗauki matakin da ya ma dace da wannan, tare da la'akari da su. Saɓanin wanda zaka ga a ce ya taso a cikin jin daɗi da kuma kamar irin gata da shagwaba da makamancin haka, to kaga irin wannan galibi ko da ma ya ma samu wata ragama ko ta shugabanci ko ta mulki ko ta jagoranci, to zaka ga bai cika la'akari da na can ƙasa ƙasa ba, tunda shi bai san da rayuwarsa ba. Kila ma shi gani yake ma yadda yake rayuwa ma haka ma kowa ma yake rayuwa, yadda kamar irin yake ganin cewa kullum sai ya ci ya ƙoshi yake kwanta, to gani yake kowa ma haka yake. Haka nan yadda yake ganin cewa shi yana cikin jin daɗi da walwala, to haka nan ma kowa yake. To wanda kaga hakan za ta sa idan ya tashi ɗaukar wasu matakai ko kuma ya tashi ɗaukar wasu ƙudure-ƙudure ko kuma ya tashi kuma kawo wani abu, ba zai la'akari da na ƙasa ba, zai bincike su ne, zai ga cewa ai kowa ma babu wanda yake fama da wannan. To amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai nufe shi da haka ba, to shi yasa ya irin wannan tasowa. Sannan kuma za mu ga cewa maraici baya nufin cewa mutum idan ya zama maraya kuma kaga shikenan, kuma shikenan tarihinsa shikenan ya riga ya lalace, ba wani abin da zai iya tsinanawa. Babban abin da zai nuna mana haka shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso maraya, amma kuma ƙarshe ya zama mutumin da a duniya in zaka kawo, in zaka bashi misali yanzu idan ka zo ka ce a kawo mutumin da mutane 100 waɗanda suka fi kowa kamar irin girma a tsawon tarihin ɗan adam, to kuma dole sai ka bashi, dole sai ka kashi ma sai mu kuma ka bashi lamba ɗaya. Akwai wani marubuci ɗan Amerika ne da ya rubuta littafi, Mike, wannan wanda ya rubuta littafi wajen ya rubuta a cikin littafin ya kawo mutane 100 waɗanda kamar irin suka fi kowa tasiri a duniya. To a cikin mutane 100 to kuma sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko. A cikin dalilin da yasa ya kawo mutum ya kai sanya manzon Allah a matsayin mutum na farko, ya faɗi cewa dalilin da ta sa ya bashi wannan lamba ta farko din shine saboda a tarihi babu mutumin da ya ci nasara a ta ɓangaren duniya da kuma ɓangaren addini lokaci guda in ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka kawo sauran dukkan wasu waɗanda suka samu ɗaukaka, zaka ga cewa ko dai kaga wani ya samu nasara ɓangaren siyasa amma banda ɓangaren abin da ya shafi ko harkar zamantakewa ko kuma duniya ko addini, ko kuma kaga wani ya samu nasara ɓangaren addini amma ko bai samu nasara ko ɓangaren abin da ya shafi duniya ko kuma siyasa ko makamancin haka. To shi manzon Allah shi kaɗai ne ya ma iya haɗa waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. Ya samu nasara ta ɓangaren addini, ta ɓangaren rayuwa, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren komai. 'Yan shekarun da ya shekara 23 bai rasu ba sai da ya zama to addininsa shine addini kusan mafi yawan yaɗuwa, kuma sannan kuma sai da kuma ya bar daula wanda wannan daular kafin rasuwarsa, bayan rasuwarsa, kafin ba kuma ba zai iya tsina da wani abu ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san mafi ingancin littafi bayan alqur'ani. To kaga kenan shi ma da ce maraici yana kamar irin kashe zuciyar mutum ko kuma irin yana dakushe shi, to kaga da a yau ba mu san Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ba. Haka nan a cikin shugabanni da jagorori da aka yi waɗanda suka ɗaukaka musulunci suka yaɗa shi, akwai irin su Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi. Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi an haife shi a shekara ta 72, kuma shine kusan komanda ne ɗaya daga cikin komandojin musulunci wanda ya shigar da musulunci ƙasar Pakistan a yau. Shi ne shigar da musulunci a nan ƙasar Pakistan a zamanin Al-Walid ibn Abdul Malik, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya. Shi wannan Muhammad ibn Qasim din idan muka ga tarihi za mu ga cewa ya taso ne a matsayin maraya. Hasali ma duk abin da ma kusan yana ma shekara 17 baya ya ma dinga jagorantar rundunonin musulmai, ana yaƙe-yaƙe har ma ya ma sanadiyar ma shigar da musulunci nan nahiyar Indiya, wanda a ta dalilin sa ne muke ganin ƙasar Pakistan a yau kusan take ma a matsayin musulmi. Shi ma ya kasance maraya ne, har ma ana ma yabansa, ana ma faɗin cewa innal muru'ata was samahata wan nada li Muhammadi ibn al-Qasim ibn Muhammadi sasal juyusha li 17 hajjatan ya qurba zalika su'udud, ya qurba zalika su'ududan min maulidi. Yake cewa lalle kamar irin karamci da kuma faɗin ƙirji da taimako yana da Muhammad ibn al-Qasim ibn Muhammad ne. Yace ya jagoranci rundunoni yana mai shekara 17. Yake cewa lalle wannan shugabancin yana kusa da shekarun haihuwarsa, tunda lokacin da ya jagoranci rundunonin bai fi shekara 17, wanda kaga mu a nan shekara 17 a yanzu galibi ma bai ma san inda ya ma dosa ba.
Haka nan bayan shi akwai irin su Abdurrahman ibn Muawiya ibn Hisham, wanda ake da lakabi da Abdurrahman ad-Dakhil, wanda ya sake kafa daular Bani Umayya a nan ƙasar Andalus, kuma sanadiyar wannan daular tasa ne ko ta ƙara jinkirta kifewar subucewar Andalus daga hannun musulmai tsawon wajen ƙarni kusan wajen 7 a nan gaba. Wannan Abdurrahman idan muka ga tarihinsa za mu ga cewa shi ma din ya kasance maraya ne, amma kuma wannan maraicin nasa kuma bai sake masa gwiwa ba, bai sa ya samu mutuwar zuciya ba. Haka ya tashi ya yi aiki tukuru har daga ma baya Allah ya nuface shi ya dawo da daular Umayya, wanda wannan daular tana da kusan falala sosai a nan ƙasar Andalus, wanda har yau abinda aka yana daga cikin abin da al'ummar musulmi suke mora a yau shine ilimin da ya fito daga nan ƙasar Andalus. Akwai abubuwa da dama, akwai malamai fitattu da dama da aka samu daga wannan yankin, sannan kuma al'umma ta ma amfana, ta amfana sosai. Haka nan akwai irin su Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah An-Nasiru lidinillah ko Abdurrahman al-Thalith, ɗaya daga cikin khulafa na daular Umayya na Andalus din, wanda an haife shi kafin bayan rasuwar babansa da kusan shekara 20. Lokacin da ya zo zai hau karagar mulki sanda kakansa ya rasu, a lokacin an saba daman a tarihin wannan lokacin idan muka duba za mu ga cewa an saba duk sanda sarki ya rasu wani zai hau, to sai an samu wasu 'yan tawaye cikin 'yan uwansa waɗanda suke ganin cewa su ne suka fi cancanta da mallakar wannan ƙasar. To amma a lokacinsa shi tsabar ƙasar ta rikice, ta ma an marasa ma inda mata ma suka gaba. To a lokacin akwai baffanninsa, amma kuma kowannen su ma tsoron karɓar mulkin yake yawo. To amma kuma shi a lokacin shi ya karɓi mulkin yana ɗan shekara 23, bai rasu ba tukuna sai da ya ma daidaita ƙasar. Ƙasar ta zamanto a lokacin a zamaninta ita ce kusan ƙasa lamba ɗaya a duniya. Kuma shi wannan Abdulrahman ɗin kamar yadda muka faɗa ya kasance maraya. Don haka duk wannan yana mana ishara zuwa ga cewa maraici ba nufin ƙarshen duniya, ba nufin cewa mutum ya lalace ko kuma ya tsiyace. Ya ishe ka a tarihi kaga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abin da ya zama alhalin yana maraya. Bayan shi kuma an samu fitattu a cikin al'ummar musulmai waɗanda har yanzu ba a gushe ba ana ƙarƙashin inuwarsu, ana morar ayyukan da suka bari. Sannan kuma idan muka duba za mu ga cewa musulunci kamar nan darasin da ya faɗa a nan na ƙarshe cewa musulunci kamar wannan tasowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma matsayin maraya, wannan kamar yana ƙarfafa al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan su karrama maraya, sannan kuma su taimake shi, su kuma ba shi haƙƙinsa. Za mu ga cewa a cikin musulunci akwai nasoshi da dama waɗanda suka zo waɗanda suke kira da a ba maraya haƙƙinsa, sannan kuma a kula da shi, sannan kuma suke kuma tsoratarwa ga cin dukiyarsa ko kuma zaluntarsa ko kuma danne masa haƙƙinsa. Haka nan za mu gani a ciki akwai nasoshi da dama a cikin Alƙur'ani a kuma cikin sunna. Daga cikinsu akwai inda Allah subhanahu wataala yake hani ga amma kusanci dukiyar maraya, wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yablugha ashuddahu, hatta yablugha ashuddahu. Yake cewa kada ku kusanci dukiyar maraya sai da kyakkyawan niyya, har sai ya isa, har sai ya kai munzalin girmansa. Haka nan kuma za mu ga cewa akwai ukuba mai tsanani wanda Allah subhanahu wataala ya ba faɗi ya kama irin tanadarwa wanda ya kasance wanda yake cin dukiyar maraya, inda Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayuslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya bisa zalunci, to su sani cewa lalle suna cin wuta ne a cikin zuciyarsu, a cikin cikinsu, kuma sannan kuma za su tafi jahannama. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a kuma wasu wurare da dama ya tsuke aikata aikin alheri, in a wurare da dama inda Allah yake taƙaice ayyuka na alheri, to zaka ga cewa yakan kawo kula da maraya da kuma ciyar da shi a matsayin aikin alheri, kamar inda yake cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa malaikatihi wan nabiyyin wal kitaba wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi lidhawi al-qurba wal yatama, lidhawi al-qurba wal yatama. Kaga a nan sai ya jero shi a cikin ayyuka na alheri, inda yake cewa ayyukan da'a ba sa nufin cewa ku juya fuskokinku zuwa ga mahudar rana ko kuma mafaɗinta. Yake ta sai dai kuma ayyukan da'a su ne wanda ya imani da Allah da kuma ranar lahira, sannan kuma ya imani da mala'ikunsa da kuma littafi, sannan kuma da annabawa, kuma sannan kuma ya ba da dukiya yana mai so ga makusantansa, ƴan uwansa makusanta da kuma al-yatama. Hatta a cikin ganima, dukiyar da zai zamanto an same ta ta hanyar yaƙi, sai da Allah subhanahu wataala ya kasa da su marayu. Duk wanda zai nuna maka matsayin maraya Da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya bashi muhimmanci sosai a cikin a nan cikin addinin musulunci. Haka nan ma hatta a cikin fai'i da kuma wurare wurare da dama. Haka nan kuma Allah subhanahu wataala ya mana ishara da cewa daga cikin siffofin kafirai shine ba su damu da maraya ba, ba sa damuwa da maraya, ba sa shiga sabgar maraya, ba ruwansu da shi. Inda Allah subhanahu wataala yake cewa kalla bal la tukrimuna al-yatim, yake cewa lalle kun kasance ba kwa karrama maraya. Haka nan a wani wurin kuma yake cewa ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yaɗu al-yatim. Yace shin baka ga wanda yake karyata addini ba? Shine wanda yake ture maraya daga haƙƙinsa, ma'ana zai zo zai bangaje shi daga haƙƙinsa, shi kuma shi ya karɓi haƙƙin nasa. Haka nan akwai ayoyi da dama waɗanda kusan Alkur'ani cike yake da wannan. Haka nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nassoshi da dama waɗanda suke ƙara ƙarfafa taimakon maraya ko kuma kula da shi ko kuma ɗaukar ɗawainiyarsa da dai makamancin haka. Akwai hadisin da Bukhari ya fitar inda manzon Allah ke cewa ana wa kafilul yatimi fil janna ka hataini, to ni da wanda yake kula da maraya muna aljanna kamar haka. Shine a hadisin yake cewa sai ya hada hannayensa guda biyu, inda yake nuni ga cewa da shi da wanda yake kula da maraya to suna aljanna wuri guda da shi. Haka nan kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a wani hadisi ya tsoratar da ya zaluntar maraya da kuma cin dukiyarsa, inda yake faɗin cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci zunubai guda bakwai masu halakarwa. Sai sahabbai suke tambaye sa cewa wannan waɗanne zunubai ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga jero musu su, ya faɗi shirka a ciki, ya faɗi tsafi, ya faɗi kashe rai ba tare da haƙƙi ba, ya kuma faɗi cin riba, sannan kuma ya faɗi kuma cin dukiyar maraya. Kaga shi kansa jero ma cin dukiyar maraya a cikin wannan layi zai ƙara nuna maka girman yadda maraya yake. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin wasiyoyinsa da yayi kafin wafatinsa, inda yake faɗin cewa inni uharriju alaikum haqqad da'ifaini al-yatim wal mar'a. Yake cewa kamar irin ina ja muku kunne, ina kamar irin an karar da ku game da haƙƙin raunanan nan guda biyu, mace maraya da kuma mace. Dan da shi a musulunci zaluntar wanda yake da rauni yana da matuƙar hatsari. Iya raunin mutum, galibi iya raunin mutum a shi musulunci yana kesa cewa galibi iya raunin bawa iya kuma kusancinsa ga Allah, tunda a wani lokacin rauninsa gwargwadon rauninsa kuma zai kuma zama to kuma ya fi buƙata zuwa ga taimakon Allah. To kaga zai zama to akwai hatsari sosai mutum ya zalunci wanda yake da rauni, musamman ma raunin idan ya kasance maraya ne ko kuma mace. Shi yasa za mu ga cewa a cikin hadarar musulunci, wayewa ta musulunci, zaka ga cewa musulmai sun tashi ka'in da na'in wajen cika wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar zaka ga cewa kowane musulmi, waɗannan hadisan da kuma waɗannan ayoyi da muka karanta sun yi nuni cewa mutum yana da lada. To zaka ga musulmi yana ƙoƙari ya ga cewa ya riƙe maraya a ƙarƙashinsa, kuma sannan kuma zaka ga kuma akan gina gidajen marayu, akan kuma gina kuma asibitoci, akan kuma ware musu wakafi. Wannan wakafin, ƙarƙashin wannan wakafin ne za su samu kiwon lafiya kyauta, za kuma su samu ilimi kyauta, sannan kuma za kuma su samu duk abin da ya kamata su samu. Sannan kuma suna kuma da albashi a cikin lalitar gwamnati lokaci zuwa zuwa lokaci. A ƙarƙashin wannan tsarin ne har ya zamanto an samu ire-iren waɗanda muka ambata a baya. Inda a ce tsarin ba ruwansu da maraya, kawai kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi yake, to kaga ba lalle a samu waɗannan jigajigan da muka ambata ba, irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Bukhari, irin waɗancan kwamandojin waɗanda suka yaɗa musulunci ko kuma suka tsare musulunci. To kaga inda a ce tsarin ba mai kyau ba ne ba, to kaga da ba lalle ya zamanto sun ma bayyana ba. Haka nan za mu ga idan muka kwatanta tsarin musulunci da tsarin wayewar Turai na yau, yadda suke ta'amuli da maraya, za mu ga akwai bambanci sosai. Saboda su a wayewa ta Turai za mu ga cewa galibi alhakin ɗaukar maraya kusan yana kan daula ne, yana kan gwamnatoci da kuma kan ƙungiyoyi da kuma gidauniyoyi. Amma kuma kan ɗaiɗaikun mutane za ka ga ba ruwan kowa da kowa, don da su suna rayuwa ne a kan tsarin fardaniya, wato tsarin da ba ruwan kowa da kowa. Shine suke kiran shi da individual, wannan suke kiran shi da, na manta sunan shi, suna kiran shi da kamar irin da ya kasance dai mutum dai yana zaman kansa, ba ruwan shi da wani tsarin liberalism. To don haka to sai kasance to zaka ga cewa ma ba sa samun kulawa da ya kamata su samu. In kuwa an samu waɗanda suka samu wata kulawa, to zaka ga yawancin kulawa kula ce ta harkar madda, ma'ana abin da ya shafi kawai kamar irin dan kuɗaɗen da kawai dan ci da sha da wannan, ba maganar wani a ga cewa kamar an gina musu ruhi ko an ba su tarbiyya, ya zama to ana nuna musu kamar irin tausayi da jin kai Da kuma kamar irin ƙoƙarin a ga cewa an sa musu halaye, kyakkyawan halaye na gari, duk ba a wannan. Shi yasa zaka ga wasu su da yawa idan suka taso, to sai kaga sun taso a matsayin wasu 'yan fashi, wasu 'yan shaye-shaye, wasu dai wasu mugayen mutane a cikin al'umma, ta yadda zaka ga cewa ba su da wani amfani amma cikin al'ummar. Hakanan kuma zaka iya kasancewar akwai tsarin da gwamnatin ta kawo domin dai ta ga dai cewa ta dai kamar irin ta ƙarfafa su 'yan ƙasashen Turai din sun karɓi marayu din, to sai zamanto ta kan akwai gwamnatocin da sukan fidda wasu kuɗaɗe na biyan duk familin da ko kuma duk gidan da ya ɗauki maraya ya ce zai kula da shi. To irin wannan, to kuma sai ta sa ana samun waɗanda suka ɗauki marayu su ce su mai da su 'ya'yansu. To amma kuma galibi za ka ga cewa a yawanci amfani ake da su, tunda an ɗauke su ne domin samun biyan buƙata ta duniya. To irin wannan sai ka ga ana kawo labaransu kan cewa ana ko dai ana lalata da su, ko kuma kamar irin an zo ana wahalar da su ko makamancin haka, tunda su waɗanda suka yi abin sun yi ne kawai da dai su samu duniya da wannan. A taƙaice dai abin da dai za ka fitar da shi dai cewa dai babu tsarin da ya kiyaye haƙƙin maraya da ma sauran da ma haƙƙin raunanan mutane ma kamar musulunci. Kuma ya samo asali ne daga shi kansa annabin addinin, kasancewarsa maraya ne shi. To kaga dole zai kasance al'umma, ko da ma bai ma ce komai ba, to ita kanta al'ummar za ta yi koyi, za ta ji tausayin duk wanda ya kasance yana irin wannan maraicin, saboda annabinta ya shiga irin wannan yanayi, kuma sannan za ta tausaya masa, za kuma ta ga kuma cewa kuma ta kuma kula da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu darussa waɗanda watakila za mu yi, waɗanda za mu iya cirowa daga cikin batun maraici. Wannan dai shine dai a taƙaice game da wannan. Bayan nan akwai Hilful Fudul, ban sani ba, sai dai idan muka dawo za mu shiga magana akan Hilful Fudul da kuma Harbul Fujar ko Harbul Fujjar, wanda ba ta cikin littafin, amma dai idan muka zo zama na gaba insha Allah ta'ala za mu yi magana a kansu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.